Gaskiya babban gurina ina so in ci gaba da makaranta. Dama gaskiya a gurina ina so in yi lauya ne. Ina sha'awar wannan aikin. To idan Allah ya taimake ni na gama makaranta na, na samu aikin lauya, shagona ya ƙara bunƙasa, na zama hajiya. Yauwa, su ma 'yan uwana zan janyo su guragu, zan tallafi rayuwar saboda bana jin daɗi gaskiya suna bara. To gaskiya an haife ni lafiya ta ƙalau, dan na kai kamar ma shekara 8 zuwa 9. So daga baya sai zazzaɓi ya kama ni, da zazzaɓi ya kama ni sai aka kai ni aka yi min allura. To daga nan dai zazzaɓin ya ci gaba, sai kuma ba zan iya yin tafiya ba. Amma ka san duk abin da Allah ya ƙaddara shine ƙaddaranka, babu wanda ya isa. Duk yanayinka, ko kana da naƙasa ko baka da naƙasa, dole zaka samu tsangwama akan wani abu. Idan za mu je anguwa, gaskiya muna da irin damuwa da muke samu a hanya. In na tare mai mashin da ya tsaya, wani ma yana kallo na, ina zaki je? Ina ce mai wuri kaza, kawai zaka ga ya ƙara wuta. Ni na faɗa, na ƙara faɗa, na taɓa yin bara. Ni ɗin nan da kake gani na. Don haka ka ji ina cewa bara ba sana'a ba ce. Amma ni baran da na yi gaskiya ba na yi na ci da kaina ba ne. Shi ba ina yi ba wai cikin son raina ba, amma ina yi akan wata manufa domin in samu jari. Zan zauna fito wanda zai irin zan fito 8 zuwa 9, 10 na shiga gida. Shi ma kuma ana min faɗa akan zan ja masu surutun cewa ina bara. In ce ni na san me nike yi. Dama ina zuwa makaranta kuma ina koyon saƙa duk a wannan lokacin, kuma duk a wannan time ɗin guda uku Allah ya taimake ni. Amma da na samu daman da nake so, farkon buɗe shagona kwantena na sa aka min. Da na sa aka min kwantena, na fara jari na da 10,000. Ana samu, ba wai ba a samu ba, yanzu lokaci ne saboda komai ya yi tsada. Ana cikin yanayin tsadar rayuwa, sai dai Allah ya kawo mana sauƙi. Ya kamata gwamnati ma ya shigo ya riƙa tallafa ma ire-iren mu. Kamar ni ɗin nan ban taɓa samun tallafi na wata ƙungiya ba. A matsayina na mai zaman kaina kuma ina da lalura da ya kamata a taimaka man domin in ci gaba da rayuwana. Ban samu ba. In na je anguwa na ga almajiri yana bara, wallahi wallahi bana jin daɗi. Bana so kwata-kwata a rayuwana. Na sha in zan tafi anguwa za a haɗu da ni a hanya ina tafiya da keke, saboda an gamu da a keke ai ba za a gane wannan almajiri ne wannan ba almajiri ba ne. A ce malama malama, to zan ga kamar ba da ni ake ba, sai in wani irin ko na gabana ko na bayana wanda ya kusa masa a ce ana magana, na ce ni, sai a ce eh, sai in tsaya, saboda ka san me wulaƙanta ba bai da kyau. Gashi sai in kalli mutum, zan ji abun ya so min rai, ba na jin daɗi. Zan tada kai in kalle shi in ce gaskiya ba bara nake ba, amma na gode, Allah ya biya ka. Sai ce ayya, ya haƙuri, wallahi ban sani ba. To gaskiya ni ba na so in ga suna baran nan, ba na jin daɗi. Idan muka je asibiti bai kamata a ce muna layi ba. Idan muka je banki bai kamata a ce muna layi ba. Mafi akasari irin dai wurin taro haka ya kamata a ce ba ma layi. So gaskiya yawancin mutanenmu masu baran nan ba sa zuwa makaranta. Su ma gaskiya ina jan ra'ayinsu don Allah su yi haƙuri su dinga zuwa makaranta. Ko da ba ka yi karatu da yawa ba, ko irin nawa ma ka tsaya, za ka ɗan samu ɗan na rubutawa, ɗan wani dai ɗan abu dai haka dai ba a bakka a baya ba. Sannan kuma za ka samu canjin rayuwanka. Zama aji ma abu ne, ka zauna cikin aji abu ne, za ka ga mai son ka, za ka ga mai ɗora ka a shawara.
Za ka ga wasu abubuwan ma a abokaninka za ka koye shi.